Sashen Hausa na BBC kuka kamo akan mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM na wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Muktar Adambawa ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa wani sabon rahoto ya ce daukacin al'ummar Gaza fiye da mutum miliyan 2 ne ke cikin tsananin kasarar fadawa annobar yunwa. Shugaban jam'iyya mai mulki a Najeriya Abdullahi Umar Ganduje na ci gaba da shan suka akan kalamansa na cewa ba matsala ba ce ko Najeriya ta koma tsarin jam'iyya ɗaya.
Saboda kawai kai gani kake daga kan APC an daina gwamnati, daga kan Tinubu an daina shugaban ƙasa, daga kan APC an daina samun wani shugaban jam'iyya in ba kai ba, ina ganin ba daidai ba ne. Wani abu ya bani kunya Allah tallahi.
Gwamnan jihar Rivers da aka dakatar a Najeriya Siminalayi Fubara ya ce da yana da iko ba zai sake komawa kujerarsa ta gwamna ba.
Do you think I am even interested in going back there? Don't you see how better I look?
Kuna tsammanin ina sha'awar komawa? Bari na tambaye ku, ku tsaya ku ƙare min kallo. Ruhina ya bar gidan gwamnati tuntuni.
A ƙasar Mali kuma kwamitin yin doka na sojoji masu mulki ne ya amince da wani ƙudiri wanda ake tsoron zai kai ga soke jam'iyyun siyasa gaba ɗaya a ƙasar. To waɗannan da ma ƙarin rahotanni za su zo muku, amma sai bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto mana labaran duniya.
Ba'amurken nan ɗan asalin Isra'ila Edan Alexander ya haɗu da iyalansa a Isra'ila bayan sakinsa da Hamas ta yi. An ɗauki ba'amurken ne daga Gaza daga wani sansanin soji bayan Hamas ta miƙa shi, aka kuma duba lafiyar sannan aka tafi da shi Isra'ilan. Cincirin da mutane sun halar a wani dandali da ake musayar mutanen da aka garkuwa da su da ke Tel Aviv domin taya shi da ma iyalansa murnar sakinsa. Irin shewa da tafin da aka riƙa yi kenan bayan miƙa ba Amurken ga iyalansa. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce an saki matashi ne bayan matsin lambar da sojojin Isra'ila suka yi wa Hamas da kuma ƙoƙarin shugaba Trump. Hamas na fatan wannan yunkuri zai taimaka wajen lallaba Amurka ta matsawa Isra'ila lamba akan amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta. Fararen fata 'yan Afirka ta Kudu 49 sun isa Amurka, inda gwamnatin ƙasar ta amince da shigarsu a matsayin 'yan gudun hijira.
President Trump claims they are being targeted by their government.
Wakilar BBC ta ce shugaba Trump ya hakikance cewa fararen fatar wanda manoma ne ana kai musu hari. Wani lokacin ma akan kashe su, sannan kuma ana ƙwace musu gonaki. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta musanta hakan, tana mai cewa wani rahoton 'yan sanda ya musanta zargin Mr. Trump din. Gwamnatin shugaba Trump ta daƙile bawa 'yan gudun hijira gurbin karatu, ciki har da waɗanda suka je daga ƙasashen da ake yaƙi. Dangantaka tsakanin Afirka ta Kudu da Amurka ta yi tsami tsawon watanni saboda sukar da Afirka ta Kudun ke yi wa Isra'ila akan yaƙin da take a Gaza. Prime Minister India Narendra Modi ya gabatar da jawabi na farko ga al'ummar ƙasar tun bayan barkewar rikici tsakanin kasarsa da Pakistan a makon da ya wuce. Cikin jawabin da ya gabatar, Mr. Modi ya ce hare-haren da suka kai kan iyaka sun samu nasarar kawar da abin da ya kira 'yan ta'adda. Ya ce ta'addanci da kuma tattaunawar kasuwanci ba sa tafiya tare.
Bharat पर आतंकी हमला हुआ तो मुंह
Ya ce idan aka ƙara kai mana wani harin ta'addanci a India, to ko shakka babu za mu mayar da kakkausan martani, martani irin namu wanda za su ɗanɗana wa aya zaƙinta. Da alama wannan kalamai da ya nasa kai tsaye da shugaba Trump yake, tunda shugaban Amurka Donald Trump gwamnatin sai barazanar tsaye kasuwanci da ƙasashen biyu da ke rikici da juna idan har suka ci gaba da faɗa. India da Pakistan sun amince da wata yarjejeniya a ranar Asabar ɗin da ta gabata. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce zai yi maraba da halartar shugaba Trump tattaunawar zaman lafiya da za a yi a Rasha, wato da Rasha a Istanbul a ranar Alhamis. Bayan da shugaban na Amurka ya ce yana duba yiwuwar halartar tattaunawar. Da yake jawabi kafin ya tafi Saudi Arabia, Mr. Trump ya ce yana fatan za a sami kyakkyawan sakamako a tattaunawar. Ya ce ya yi amana Mr. Zelensky da shugaba Putin za su halarci tattaunawar. To sai da kuma har yanzu ba tabbatar da ko Mr. Putin din zai halarci tattaunawar ba. Wata cibiyar yin dokoki da shugabannin mulkin soji suka kafa a Mali ta amince da wani ƙudurin doka wanda masu suka ke tsoron cewa zai kai ga haramta dukkan jam'iyyun siyasar ƙasar baki ɗaya. A farkon watan nan ne aka gudanar da wata zanga-zanga nuna goyon baya ga mulkin dimokuraɗiyya Wadda ba a saba ganin irin ta ba a Bamako, babban birnin ƙasar. Daga nan ne shugaban gwamnatin sojin ƙasar, Janar Assimi Goita, ya sanar da dakatar da dukkan wasu abubuwa ko kuma taruka na siyasa a ƙasar. Makonni 2 da suka wuce ne wasu 'yan bindiga da ake gani kamar 'yan sanda ne suka sace wasu shugabannin jam'iyyun adawa biyu. A baya bayan nan dai wani taron tuntuɓa da aka gudanar a ƙasar, wanda mafi yawancin jam'iyyun siyasar ƙasar ba su suka ƙaurace masa, ya amince da ɗage zaɓukan ƙasar tare da bawa Janar Goita damar jan ragamar ƙasar har tsawon shekaru 5. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Shariff Baffa da ta karanto mana labaran duniya. To madalla, idan muka shiga cikin shirin gadan-gadan za mu faro ne daga Gabas ta Tsakiya, inda wani sabon rahoto ya ce ɗaukacin al'ummar Gaza kimanin mutum miliyan 2.1 ne ke cikin tsananin kasa da fadawa annobar yunwa bayan yaƙin wata 19 da raba ɗimbin mutane da gidajensu da kuma toshe shigar kayan agaji. Isra'ila ta ce wato ta hana duk wani kayan agaji shiga Gaza tun farkon watan Maris, ina ta ce tana matsawa Hamas lamba don ta saki sauran mutanen da take garkuwa da su. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A cewar rahoton baya-bayan nan da cibiyar ta fitar, ta ce an sami gagarumin koma baya tun watan Oktoban 2024, sai dai ta ƙarƙare cewa a yanzu haka ba a kai ga yanayi na tsananin yunwa ba. A cewar rahoton, yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas na watanni 2 ya kai ga samun wani ɗan sauƙi a Gaza, sai dai ci gaba da kai hare-hare da kuma hana shigowa da kayayyakin agaji da Isra'ila ke yi tun farkon watan Maris ya dawo da hannun agogo baya kan duk wani ci gaba da ake ganin an samu. Rahoton ya ce a yanzu haka mutane kusan 244,000 na fama da mataki mafi muni na rashin isasshen abinci, inda cibiyar ta yi kiran ɗaukar matakin gaggawa na hana ƙaruwar yiwuwar faɗawa matsanancin yunwa. A cewar cibiyar ta IPC, mutane aƙalla 500,000 a yankin na fama da yunwa. Ta kuma ce ana hasashen kusan yara 71,000 'yan shekara 5 zuwa ƙasa za su yi fama da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a cikin watanni 11 masu zuwa. Beth Bechdol ita ce mataimakiyar shugaban ƙungiyar kula da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya.
I think we can certainly assume that
Ina gani za mu iya hasashen cewa tabbas waɗannan alƙaluman da muke gani a cikin wannan rahoton da aka fitar a yau za su ci gaba da ta'azzara ne. Kuma ina ganin rahoton ya nuna ƙarara cewa akwai mutane da yawa da ke fama da yunwa a yanzu. Yawan masu fama da rashin abinci mai gina jiki ma ya ƙaru sosai, kuma irin waɗannan alƙaluma ko kuma alamu ba shakka suke jefa ƙasa cikin yanayi na tsananin yunwa.
Into a famine situation.
Isra'ila ta sabunta kai hare-harenta a Gaza a tsakiyar watan Maris kuma ta hana shigar da abinci da magunguna da wasu kayayyakin agaji cikin Gaza har na tsawon kwanaki 70, inda ta ce tana hakan ne domin matsawa Hamas sakin sauran mutanen da take riƙe da su. Ƙasashen duniya na ta ci gaba da yin Allah wadai kan toshe hanyoyin shigar da kayayyakin cikin Gaza, har ma da Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda ta ce tana da kayayyaki a yanzu haka akan iyakar shiga Gaza waɗanda ke a shirye domin shiga idan Isra'ila ta yarda. Ƙungiyoyin agaji sun ce hana shigar da kayayyakin na iya kasancewa laifin yaƙi kuma wani shiri na jefa mutanen cikin yunwa.
A gaida Aisha Aliyu Ja'far. To idan muka je Najeriya kuma, shugaban jam'iyyar APC mai mulki ne ke ci gaba da shan suka tun bayan wasu kalamai da yi cewa ba matsala ba ce ko da Najeriya ta koma kan tsarin jam'iyya ɗaya. Kalaman da Abdullahi Umar Ganduje yi cewa idan duk jam'iyyun siyasar ƙasar za su narke su koma APC, to hakan abin maraba ne a gare su. To sai dai 'yan adawa na cewa kalaman Ganduje tamkar yi wa tsarin demokaradiyya karan tsaye ne. Daga Kano ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Bisa kan alamu kalaman na shugaban jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ya bar baya da ƙura. Ganduje ya ce idan 'yan Najeriya suka buƙaci komawa tsarin jam'iyya guda, babu wanda zai yi jayayya da hakan. To amma 'yan jam'iyyar hamayya kamar NNPP a jihar Kano na cewa sam abin da Gandujen ya faɗa ƙoƙari ne na tauye tsarin demokuraɗiyya da 'yancin barin 'yan ƙasa su zaɓi jam'iyyar da suke so. Hashim Suleiman Dungurawa shine shugaban jam'iyyar a Kano.
Ni na san wannan ɓarin zancen nasa zai iya yin sama da haka saboda Na yi imani Ganduje bai san darajar demokuraɗiyya ba, bai san darajar ma wanzuwar jam'iyyu a tsari na demokuraɗiyya ba. Saboda shi tsarin ne masa alfarma, amma kuma ya kasa runguma tsarin don ya gane ma tsarin, domin shi tsarin al'umma shine ka taimake su yadda suka taimake ka. Saboda haka irin wannan abubuwa da yake yi akwai mamaki. Abin da ya samar da kai har ya ɗaga ma daraja har ka zama wani, amma shi kake yaƙi da shi kana cama na tsari ba daidai ba ne. Saboda kawai kai gani kake daga kan APC an daina gwamnati, daga kan Tinubu an daina shugaban ƙasa, daga kan APC an daina samun wani shugaban jam'iyya in ba kai ba. Ina ganin ba daidai ba ne. Shikenan sai ka ce wai one party system.
Hashim Dungurawa ya ƙara da cewa ko a wasu daga cikin manyan ƙasashen da suka ci gaba ba sa yin tsarin jam'iyya ɗaya.
Saboda haka muna tabbatar da al'umma cewa wannan tsari ko shakka babu da Ganduje yake fata a yi, ba ma fatansa, ba ma burinsa, kuma in Allah ya yarda a nesa ba ta biya ba, burinsa ba zai cika ba, kuma sai an yi dimokuraɗiyya a Najeriya, sai an yi zaɓe. Wanda Allah ya ba alhamdulillah, wanda ya ba bai tara a gaba. Ko Ingila da Amerika da suke su ne super power countries, ai suna dimokuraɗiyya ko ba one party system suke ba. Dan me kai dan kawai ka cika ƙoshi ka ce wai wai one party system? Wani abu ya bani kunya Allah tallahi.
Na tuntuɓi Malam Kabiru Sufi, masanin kimiyyar siyasa kuma malami a kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano wato CAS, inda ya ce abin da ya haifar da wannan cece-kuce game da tsarin jam'iyya ɗaya ba zai rasa nasaba da kalaman da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya yi ba, inda ya gargaɗin cewa abu ne mai haɗari ɗora Najeriya akan turbar jam'iyya ɗaya.
A wannan dai ala ayi hali ina ganin kamar irin abin nan ne na 'yan siyasa da suke cewa kifi na ganin ka mai jar koma, cewa idan da watakila bayan jan hankalin da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan yayi, mutane ba su samu gamsuwa akan cewa yunkuri ne ake yi na haka din ba. A martanin nasu watakila ya nemi ya tabbatar da abin da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan din ya faɗa. A shi yasa martanin nasu yake fuskantar suka da caccaka. Amma duk da haka kuma da an Musa wato tsarin ƙasa mai jam'iyya ɗaya, wato one party system ɗin, batun jan hankali ɗin da batun watakila wannan martani da ake ta yi ɗin zai iya sawa ita jam'iyyar APC ɗin watakila kuma ta yi duba na tsanaki, su ma kuma maganar na iya farkar da su jam'iyyun hamayya ɗin da kuma shugabannin hamayya ɗin wajen ganin cewa ba su yi sake an ci gaba da ƙarfafar ita jam'iyya mai mulki ɗin ba.
A baya-bayan nan dai wasu mambobin jam'iyyun PDP da NNPP sun sauya sheka zuwa jam'iyyar APC, abin da APC ke cewa gamsuwa da manufofinta ne yasa ake rububinta. Amma a gefe guda wasu na ganin rashin aƙida ne ke haifar da sauyin shekar. Sannan kuma wasu 'yan siyasar Najeriya ba su gaji azumin siyasa ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har yanzu dai kan sha'anin siyasa a Najeriya, gwamnan jihar Rivers wanda aka dakatar Siminalayi Fubara ya ce ba burinsa ba ne komawa kujerar gwamna, yana mai cewa ruhinsa tuni ya bar gidan gwamnati. Ya bayyana hakan ne yayin wani taron da ƙungiyar dattawa da shugabannin jihar Rivers suka shirya domin karrama marigayi dattijan jihar Chief Edwin Clark. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da rahoton.
Kalamin na baya-bayan nan da gwamnan jihar Rivers da aka dakatar kan rikicin siyasar da ya baibaye siyasar jihar ya sake buɗe wani sabon babi ko kuma rauni, tare da furta kalaman da ya yi cewa ruhinsa ya bar fadar gwamnatin jihar. A fili ya fito da irin sarƙaƙƙiyar da ke tattare da siyasar jihar kafin da kuma bayan dakatar da shi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi.
Do you think I am even interested in going back there? I want to ask you. Don't you see how better I look? If I have my way, I say it here. Do you think I am even
Kuna tsammanin ina sha'awar komawa? Bari na tambaye ku, ku tsaya ku ƙare min kallo. Na fi samun natsuwa yanzu. Ina da salama. Da ina da yadda zan yi ba zan koma can ba. Ruhina ya bar gidan gwamnati tuntuni.
Ko da yake gwamna Siminalayi Fubara ya nuna jin daɗinsa da irin gagarumin goyon baya da ya samu daga mutane da yawa tare da jaddada muhimmancin tsayawa tare da waɗanda suka yi sadaukarwa domin sa. Amma kuma ya ce tuni fa ruhinsa ya bar wurin. Ya bayyana hakan a Fatakwal, babban birnin jihar Rivers, a yayin karrama dattijan nan ɗan yankin marigayi Edwin Clark.
In as much as we have things that we need to do for our state, we know people have made sacrifice for us, and we, one way or the other, have to stand by them.
Idan mutane da yawa, ciki har da marigayi Chief Clark, sun nuna sadaukarwa domin ni, shi yasa dole In tsaya kan wannan matsaya tare da su. Amma kalaman ziga da zuzutawa kamar na Fubara Oshobes ba za su ƙara komai ba, sai sake kitsa fitina. Waɗannan kalamai ba su ne mafita ba.
Da yake mayar da martani kan kalaman da wasu suka shayi kan dambarwar siyasar jihar, Fubara ya nuna damuwarsa kan cewa za a iya jirkita furucinsa da wata muguwar manufa kan magabacinsa Nyesom Wike da kuma shugaba Tinubu, inda ya kira da cewa mutane su iya wa bakinsu. Wannan dai shine karo na farko da ya magana a bainar jama'a tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shi a ranar 18 ga watan Maris. Ya nuna cewa ya halarci taruka da yawa, amma ya yi taka tsantsan kan kalamansa saboda waɗannan wurare ba hurumin jawaban siyasa ba ne. Ya ƙara da cewa baya jin daɗi da abin da ke faruwa saboda yawancin mutane ba su fahimci yanayin siyasar bilhaƙi da gaskiya ba. Rikicin siyasar jihar Rivers tsakanin gwamna Siminalayi Fubara da tsohon gwamnan jihar kuma tsohon ubangidansa Nyesom Wike ya yi kamari, wanda ya janyo matsalolin tsaro da tashi hankali a jihar. Lamarin da ya sa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya shiga tsakani tare da dakatar da Siminalayi Fubara, kuma aka naɗa kantoman kula da gwamnatin jihar Rivers. Rikicin ya samo asali ne daga matsalolin ƙarfin fada a ji cikin siyasar jihar Rivers, wani lamari da gwamna Fubara ya yi ta ja da kin amincewa da bukatun da ake zargi cewa Nyesom Wike ke nema a matsayin ubangidansa a siyasance. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To a Lagos ɗin yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 14, haka lamarin yake a jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga sashen Hausa na BBC. Kuna kuma iya samun mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin za mu sake koma Najeriya don jin yadda dakarun sojin ƙasar suka kama wasu 'yan tada ƙayar baya na ƙungiyar Mahmuda da ta ƙara ɓulla. Yanzu bari mu je Birtaniya, inda Firaministan ƙasar ya yi alƙawarin cewa sabbin matakan gwamnatinsa a kan shigi da fici na nufin gagarumin ragi na baƙin da za su shiga ƙasar cikin shekara 4 mai zuwa. Sakiya Starmer ya bayyana sabon shirin ne da ke haramta ɗaukar ma'aikatan jinya daga ƙasashen waje da taƙaita ba da biza ga ƙwararrun ma'aikata. Wani kiyasi daga ofishin harkokin cikin gida ya nuna cewa sabbin manufofin na iya kaiwa ga rage shigar baƙi 100,000 duk shekara. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Wannan sabuwar manufar da aka fitar yau Litinin dai ta kawo shawarar rage yawan ma'aikatan jinya da ake ɗaukowa daga ƙasashen ƙetare da rage lokacin da za a ba ɗalibi damar ci gaba da zama ƙasar bayan kammala karatu zuwa shekara 1.5. Sai kuma ninka shekarun samun izinin zama ƙasar na dindindin zuwa shekaru 10, da kuma saka iya harshen Turanci a zaman sharaɗi ga dukkanin masu neman izinin shiga ƙasar. Ofishin kula da lamuran cikin gida na Burtaniya ya ce waɗannan manufofin za su sa yawan baƙin da ke shiga ƙasar a shekara ya ragu da mutum 100,000 nan da shekara ta 2029. Haka ma ya yi hasashen cewa wannan zai rage yawan ma'aikatan da ke shiga Burtaniya a shekara da mutum 7,000 zuwa 8,000, domin an ƙara yawan kuɗin da kamfanoni da ma'aikatu ke biya idan suna neman izinin ɗauko ma'aikaci daga waje. Sabuwar manufar dai ta nuna kuɗin zai ƙaru da kashi 32 bisa ɗari, abin da ke nufin ƙananan kamfanoni za su biya har fam 2,400 kafin su samu damar ɗaukar nauyin ma'aikata su shiga ƙasar, yayin da manyan kamfanoni za su biya har fam 6,600. Haka ma wannan manufar za ta shafi jami'o'i sosai, domin gwamnatin na tunanin saka musu haraji kan kowane ɗalibin da suka ɗauka daga ƙasar waje, inda za a yi amfani da kuɗaɗen wajen baiwa ɗaliban horo kan sana'o'i. Wani ɗan Najeriya da ya je ƙasar ta Burtaniya don yin karatu, kuma bayan kammala karatun nasa ya tsaya yana aiki yau shekara 2, ya shaida wa BBC cewa kamata ya yi hukumomin su fayyace ko sabuwar manufar za ta shafi baƙin da suka riga suka shiga ƙasar kafin yanzu. Mutumin wanda ya karanci fannin injiniyanci ya ce kafin wannan sabon tsarin shekaru 3 ne suka rage masa kafin ya cancanci neman izinin zama ƙasar na dindindin. Don haka idan ƙarin shekaru 5 ɗin da aka yi zai shafe shi, to wataƙila zai bar ƙasar ta Burtaniya. Ire-iren wannan martanin ne dai 'yan ƙasashen da abin ya shafa ke mayarwa ko a shafukan sada zumunta, inda wani Oludayo ya saka a shafinsa na X cewa wannan matakin da Burtaniya ta ɗauka mataki ne da zai iya tarwatsa fatan dubban 'yan Najeriya da ke da burin samun ingantacciyar rayuwa ta hanyar yin aiki a sashen kiwon lafiya na Burtaniyar. Sai dai duk da haka, Jagorar jam'iyyar adawa ta Conservative a Burtaniya ɗin, Kemi Badenoch, ta ce waɗannan sauye-sauyen na gwamnatin Firaminista Keir Starmer ko kaɗan ba su kai yadda suka yi tsammanin su ba.
Haruna Shehu Tangaza kenan da wannan rahoto. To bar ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah a Najeriya ta yi iƙirarin cewa shanu sama da miliyan 4 ne Fulani makiyaya suka rasa a rikicin makiyaya da manoma da aka yi fama da shi cikin sassan ƙasar. Duk da zargin wasu Fulani da sata shanu da kuma garkuwa da mutane, amma ƙungiyar ta ce ta fitar da alƙalman ne domin a fahimci girman asarar da Fulani su ma suka tafka a rikice-rikicen. Baba Usman Ngelzarma shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Awwal Ahmad Janyau.
Rikici na rashin tsaro da asara, kusan kamar yadda manoma suke kuka sun yi asaran aguguwa da dama, haka su ma makiyayan sun yi asaran aguguwa da dama, wanda muke nuna ƙididdiga kamar misalin kamar an yi asaran shanu sun kai kusan miliyan 4, banda dubban rayuka da aka rasa daga cikin waɗannan rikice-rikicen.
To kamar waɗannan shanu da ka bayyana adadinsu a ina kenan?
A to ai ƙididdigar na faɗin tarayya ne baki ɗaya. Idan ka duba yadda ake satan shanu tun ɗaiɗaiku suna ɓata, ɗaruruka suna ɓata, yanzu ai dubbai ne suke ɓata. Tunda yanzu satan shanu za ka ga lokaci guda an zo an tara an kore shanu dubbai na iyalai da yawa lokaci guda, kuma an tafi da su kuma sun ɓace. Ba kuma lokacin da za ka je cewa an aikata ta'addanci ba tare da an sace shanun Fulani ba. Wannan ƙididdiga a cikin shekara 10 ne muke nuna an yi asaran dukiya wanda ta kai yawan shanu kamar miliyan 4 da kuma dubban rayuka da aka rasa.
Kun fitar da waɗannan alƙaluman ne bisa wata manufa kila ko diya kuke nema koko?
A'a, to ai abin da ya sa muke fitar da wayannan alƙaluma, idan ka duba yanzu halayya na wayansu kafafun labaru, kullum in suka tashi ba da labarin su sukan nuna kamar shi Bafulatani makiyayi shi ne mai aikata laifi ba a yi mara. Wannan ya sa yau rayukan Fulani a gurare da dama ya shiga cikin hatsari, wanda ba su ci ba ba su sha ba an kakkashe su, kuma ana kan kashe su duk inda aka gansu da kamanni na Fulani akan kai musu farmaki a kashe su. Don batancin suna ya yi yawa. Shine mun ko muke ganin duk da yake akwai masu aikata laifi a cikin su, hakan kuma gaskiya ne, amma laifukan da ake aikatawan jama'a ba su sani ba, su ma ya fi shafan su. Don mai ɗaukan mutum idan ya zo bai ware wannan Bafulatani ne ko wani yare ne kafin ya ɗauka.
To yanzu kamar me kuke son a yi?
Eh, to ai cikin abubuwan da muke so a yi shine duk lokacin da aka tashi yin wani tallafi wa manoma, su ma makiyaya ya kamata a tallafa musu. Su kuma Fulani makiyaya, kasan da yanayin sana'ar su da yake kullum yawo suke, wani lokacin in aka ana son a taimaka musu ma ba a samun su a da ake tsammani za a same su. Dole idan za ka same su, idan wani abu ya faru, sai ta hanyar shugabanninsu da ƙungiyoyinsu. To ba a taɓa yin abubuwa na taimako da ba da tallafi wanda su suka shiga ciki ba. Kuma kullum idan labarin ya fito ba tare da an tantance ba, sai a ce su ne suka aikata laifi. To shi sa muka yi fitowa da irin waɗannan ƙididdigan don al'umma su fahimci cewa su kansu da ake zargin suke aikata laifi, ba ma musu akwai masu aikata laifi a cikinsu, amma kuma su kansu aikata laifin bai bar su ba. Kuma a ƙididdigan mu kusan sun fi kowa ma asaran da ake musu kusan ya fi na kowa mu a ganin mu.
Baba Usman Ngelzarma, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a Najeriya. To sojojin Najeriya sun sanar da kamun mayaƙan sabuwar ƙungiyar 'yan tada kayar bayan nan mai suna Mamuda fiye da mutum 10. Kungiyar ta Mamuda da ta kafu ba da jimawa ba na gudanar da ayyukanta ne a dajin da ke kewaye da tafkin Kainji cikin jihar Neja da kuma makwabciyarta Kwara. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Shi dai wannan gungun mai suna Mahamudawa wani ɓangare ne na ƙungiyar Boko Haram da ake cewa yana azabtar da jama'a da gallaza masu tare da karɓar kuɗi ga mazauna yankin da ke kewayen tafkin Kainji, kamar yankin Baruten da Kaiama a cikin jihar Kwara da kuma Borgu a cikin jihar Neja. A yanzu haka dai dakarun Najeriya na gudanar da aiki a wannan yanki, inda zuwa yanzu suka sanar da cewa sun kama akalla Mahmudawa 12. Wani mazaunin yankin da bai raba mu ambaci sunan shi ya sanar da cewa gaskiya soji na aiki tukuru a wannan yankin.
A wallahi suna aiki. To wallahi yanzu dai an samu zaman lafiya.
Sojoji sun kawo zaman lafiya a wajen yanzu haka.
Kama suna a wurin ne suna wani aiki haka gadan-gadan koko su zo su dawo ne?
Wallahi suna a wajen ne, suna a wajen ne permanent.
Kamar shahe kamar kwana nawa a nan wajen?
To yanzu dai haka sun fi kwana 10 haka inda suke wajen yanzu haka sun fi kwana 10.
Kamar akwai wasu haka da kake sun kama sun shiga hannunsu koko da kuka gani sun wuce da su?
To wallahi ka san isu din security ne, ba za su faɗa ma mutane abubuwan da suke ba, amma dai mun tabbata abinda zan tabbatar maka dai wallahi in dai aiki ne wallahi tallahi sun yi aiki sosai. Tun lokacin zuwa yanzu ba mu ji wani kuma ba, sai zaman lafiya ya koma normal yanzu.
Major Janar Obinna Onubogu, babban kwamandan da ke jagoranta aikin da Mahmudawa a yankin, ya kai wata ziyara a ƙarshen mako domin ya samu bayanai kan yadda aiki ke gudana. Ya sanar da cewa an kama waɗannan mutane guda 12 ne a wurare daban-daban a cikin wani samame da aka yi a yankin dajin na tafkin Kainji da wuraren da ke iyaka da dajin. Kuma tuni biyu daga cikin waɗanda aka kama suka shiga hannun sojojin Najeriya sun amsa cewa su 'yan ƙungiyar ne ta Mahamuda, a yayin da sauran suna gudanar da ayyukan ta'addanci ne kawai a cikin al'ummar yankin. A Najeriya yanzu haka dai bayan ƙungiyar Boko Haram da ta ISWAP a yankin arewa maso gabasin ƙasar, da akwai barayin daji ko kuma barayin shanu a yankin arewa maso yammaci a jihar Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi, da kuma ƙungiyar Lakurawa, sai kuma ita wannan ƙungiya ta Mahamudawa a yankin tsakiyar ƙasar a jihar Neja da ta Kwara. Duk waɗannan ƙungiyoyi gwamnati na ta takaddama da su domin ganin cewa lamarin ta'addanci ya zama tarihi a ƙasar. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu Tudun Wada wanda zai kawo mana labaran wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA ta nada alƙalin wasa daga Romania Esteban Kovac a matakin wanda zai busa wasan ƙarshe a Champions League tsakanin Paris Saint-Germain da Inter Milan a Munich a ƙarshen watan nan. Mai shekara 40 shine ya rafili a wasan ƙarshe a 2022 a Europa Conference League da Europa League a bana tsakanin Atalanta da Bayer Leverkusen. A kakan nan Kovac ya busa wasa bakwai a Champions League har da fafatar zagaye na biyu tsakanin Liverpool da PSG. Carlo Ancelotti zai bar Real Madrid a ƙarshen kakan nan domin ya karɓi aikin horar da tawagar ƙwallon ƙafa ta Brazil. Ancelotti ɗan ƙasar Italiya ya lashe kofi 15 a karo biyu da ya horar da Real Madrid har da Champions League da La Liga a bara. To sai dai Real Madrid, wadda ta yi rashin nasara a jiya da ci 4-3 a hannun Barcelona Al Clasico, tana ta biyu a teburin La Liga ta tazarar maki 7 tsakani da Barcelona mai jan ragama. Dan wasan Arsenal Declan Rice bai buga wasan Premier League da suka tashi 2-2 a jiya Anfield ba sakamakon raunin da yake jinya. Rice ya yi karawa da Gunners ta yi rashin nasara 2-1 a hannun Paris Saint-Germain a Champions League, amma sai kasa buga wasan hamayya tsakanin wadda ta lashe kofin Premier League na bana. Don kankarawa ta jiya, Mikel Arteta bai fiye girman raunin da ya ji ba ko kuma ranar da zai koma taka leda. Ange Postecoglou ya ce idan Tottenham ta lashe Europa League na bana, hakan zai sa ya samu sauƙin matsi daga magoya bayan ƙungiyar. Za a buga wasan ƙarshe a birnin Bilbao a makon gobe tsakanin Tottenham da Manchester United. Tottenham ta yi shekara 17 rabanta da kofi kuma rabanta da na zakarun Turai ta UEFA Cup a 1984. Kayan zan ci Tottenham wasa 24 a dukkan karawa a kakan nan, wadda take ta 17 a kasan teburin Premier League. Daga ƙarshe, Burtaniya za ta fuskanci Japan a kwata final a gasar ƙwallon tennis ta Billie Jean King Cup a Satumba a Shenzhen, China. Duk wadda ta yi nasara za ta fuskanci ko dai Amurka ko Kazakhstan a dab da ƙarshe. Ɗaya wasan kwata final za a yi ne tsakanin Italiya da China da kuma na Spaniya da Ukraine. Dukan wasannin za a fafata su ne tsakanin 16 zuwa 21 ga watan Satumban shekarar nan.
Tuma da la'ada Muhammad Abu Maman Skifa. To ma kuka ji shafinmu na intanet, a muna ci gaba da wallafa labarai daga sassa daban na duniya shafin taken ko ganin kan shafin na kai shi ko ta kai taban ka na bakwai zuwa di kani wuri da saja haka kuna ku larin a ma masu sauraro duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, amma da ta tsara shirin Raliya Zubairu da Fatawul Muhammad da ya kula da sauti. Ni Muktar Sallama ku daga nan sashen Hausa BC.